Ke gobe da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Yau Ranar Wanka, kamar yadda kuka sani cewa shiri ne wanda ke ƙoƙarin tafiya da lokaci. A 'yan kwanakin nan ana magana, ana taruka, ana ta wasu al'amura waɗanda suka shahi wato ranar demokuraɗiyya. A da ana faɗin June 12, wato 12 ga watan shidda, wanda a can dori ana kamar hishe shi, kuma ana hidda 29 ga wata a nan ƙasar namu ta Najeriya akan Democracy Day. Sai dai ba da daɗewa ba yanzu, ga dukkan alamu, ko kuma a'a, bisa ga yadda ita gwamnatin tarayya ta ce, yanzu shi wannan June 12, wato 12 ga watan shidda, shine Democracy Day. To, na zo da ƙwararre, na zo da shehun malami wanda tare da shi za mu tattauna akan wannan rana, mu ga yadda take, mu ga alfanunta ga ci gaban Najeriya ko akasin haka. Mai kallo saurare, ina tare da baƙuncin shehun malami Profesa Muhammad Baba Tukur, wanda kuma shine ɗan iyan mutum biyu. Shi dai wannan bawan Allah shine sakatare na watsa labaru na ƙungiyar tuntuɓa ta arewacin Najeriya. Shehu malami, muna maka barka da zuwa a wannan shiri na Ranar Wanka.
Jama'a, salamu alaikum, barkamu kuma da saduwa a wannan shiri namu na Ranar Wanka.
Profesa, can dori ana ce a June 12, yanzu kuma an ce democracy. Da Democracy Day ga 29 ga wata ne, watan biyat. Yanzu kuma an maida Democracy Day ɗin 12 ga watan biyu. Shin wai a abin Ga watan shidda, a abin yake?
Ga watan shida. To, a taƙaice, kamar yadda ka ce, a da can mun san wannan rana na ranar democracy. A yanzu muna iya kiransa ranar mulkin farar hula.
To,
Da aka dawo daga mulkin soja shekara 26 da suka wuce.
Yanzu ke zuwa yanzu.
Zuwa yanzu.
Masha Allah.
Kuma wannan lokacin an yi ne lokacin da soja suka miƙa mulki ga farar hula a ranar 29 ga watan biyar, wato watan Mayu, 1999.
Na gane. A haka.
To, a zuwa yanzu kaga shekara 26 kenan.
kamar da kace.
An yi ne don wato bukin murnan ganin wannan rana da Allah ya kai mu.
Masha Allah.
Shi yasa gaba lokacin wato da Obasanjo ya zo mulki, sai aka mai da ranar nan a 20 ga da tara ga watan Mayu ya zama ranar tunawa da, kamar yadda na ce, muna iya cewa mai da mulki ga farar hula ta a tafarkin demokradiyya.
Masha Allah. Rana an san Masha Allah.
Aka ci gaba, aka yi shekara 8 a ƙarƙashin Obasanjo ana shagalin wannan. Aka yi shekara, za mu ce dai tsakanin 'Yar'adua, a marigayi 'Yar'adua da Jonathan, su ma suka yi.
Nasu.
Sai har Allah ya kawo tsohon shugaban ƙasa General Buhari ya zo mulki. Sai lokacin sai ya mai da ranar nan a koma ranar 12 ga watan Yuni.
Shidda.
Abin da ya sa kuma haka, ya ɗauka ne girmamawa ne ga gwagwarmaya da aka yi can baya, wato zaɓe da aka yi da ake zaton Abiola ne ya ci. Amma ka san ba a kai ga kammalawa da wannan zaɓen ba.
ƙarshe faɗi ba
So don haka In an bi doka, ba ranan ba ne, bai ci zaɓen nan ba, ko kuma ba ba da sakamako ba. To kuma ka san akwai 'yan fafutuka na kudu maso yamma musamman, da kuma dai wasu jama'a da suke ga cewa zaɓen ga da aka yi a ranar 12 ga watan 6 a 1993 kenan ko?
ga watan Eh, ta.
Shi ne rana da ya kamata a abin nan. Kuma lokacin gaskiyan abin, lokacin da shi Buhari, General Buhari ya zo mulki, ya yi abubuwa ne da yawa da yake so ya farantawa mutanen kudu maso yamma rai. Sai ya ɗauko wannan, sai ce a to shi kenan, a maida wannan ranan, ko da shike shi kai ne ran 29 ne ya karɓi mulki.
Ya An shi mulki.
Amma kamar yadda na ce, buga sani mu ya haikan yana so da ya faranta musu, a mai da shi ranar 12. Wato dai ya shi ma kai na ya yadda cewa an yi zaɓe wadda da yawa suke ganin zaɓe ne sahihi da sauransu. Aka yi wannan. To shine ummul aba'isan mai da wannan ranan, wato ya zama ranan bikin mulki bisa tsarin na farar hula, wato bisa tsarin demokradiyya.
Da farar Profesa, wannan demokradiyya, shin wai menene demokradiyyar?
To abin da ake nufi da demokradiyya a taƙaice, tsarin mulki ne da tsarin gwamnati da tsarin mulki na wakilci. Abin da zan ce ma wakilci, za a zaɓi mutane ne daga shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa 'yan majalisa zuwa majalisan jihohi, har ma kai har da na ƙananan hukumomi da za a zaɓe su su wakilci mutane zuwa wani ƙayyadadden lokaci. Mu kuma a namu tsarin mulki, ƙayyadadden lokacin nan shekara 4 ne na su kamar shugaban ƙasa da mataimakinsa, gwamna da mataimakinsa, 'yan majalisa da sauransu. Bayan shi shugaban ƙasa ana iya da gwamna ana iya sake zaɓen su, su ma wani ƙayyadadden lokaci na shekara 4. Amma su 'yan majalisu, su ma shekara 4 ne, amma ba ƙayyade sau nawa za su yi ba. To shi demokradiyya yana nufin mutane za su zaɓi mutane da za su wakilce su ko a abin da na shugaban ƙasa ko gwamna da sauransu na wani ƙayyadadden lokaci. Amma zai kasance mutane ne suka zaɓa. An yi zaɓe, an yadda za su yi, kuma duk abin da za su yi, za su yi shi ne ga bisa tsarin kundin mulkin ƙasa, wato constitution.
Na gane.
Duk abin da za a yi zai kasance ba mai keta wannan abubuwan nan. To kuma shi demokradiyya ya raba mulki gaba ɗaya kashi uku ne. Akwai mulkin zartaswa, wadda gwamna da shugaban ƙasa suke shugabanci. Akwai mulkin 'yan majalisu, ko a jiha ko kuma a na ƙasa.
Ko a tarayya.
Sannan kuma akwai mulkin shari'a. To kaga wato murhu ne mai abin nan guda uku.
Mai duki uku.
Yawwa, ya kasance kowanne yana nasa haika.
Duwatsu uku.
Wato shi shugaban ƙasa da gwamna zartaswa ne nasu. Yan majalisa yin doka da sa ido bisa ga abin da ake yi. Sannan kuma shari'a shine tabbatar da cewa lalle komi ya bi tsarin mulki. A taƙaice kenan.
To wai shi wanga demokrasi, shehun malami, shin ɗaya yake duk duniya kamar na Najeriya ko suna da bambanci?
Ba da yake ba duk duniya. Kowane ƙasa, wato in ka koma baya, kawai abin da ake nufi, mutanen al'ummar ƙasa za su zaɓi gwamnati bisa ga yadda na ce ƙayyadadden lokaci, su zama wakilai, ka gane?
Na'am.
To kuma su zama cewa suna yi bisa ga tsarin mulki. To ƙasashe da yawa suna da nasu irin yadda suke wannan. Ka gane? Wasu su yi zaɓen ne kai tsaye, wasu kuma za su zaɓi wakilai ne, kamar irin na Amerika da na Najeriya. Wasu kuma za su zaɓi wakilai ne. Su wakilan nan za su je su zaɓi wadda za su yi shugabanci. Kamar yadda ake Birtaniya, kamar kuma yadda aka da muka samu mulkin 'yancin kai na farko a ƙasar nan, kamar su zamanin marigayi Sardauna da su Tafawa Balewa. To shi ne ake yi, za a zaɓi jam'iyya ne, kuma jam'iyya ita da za ta fito da wadda zai yi mulki. Ka san wannan ko da muke wannan tsari, ko ministoci dole sai ya kasance su ma An zaɓe su 'yan majalisa ne.
Ba haka ɗaya shugaban ƙasa ka taya musu.
A'a, baya musu haka. Sai muka canza muka koma ta America. Ana muka fara kiransa shugaban ƙasa mai cikakken iko. A Shehu Shagari shi ya fara mulki a ƙasar da marigayi na shugaban ƙasa mai abin nan da sauransu, da yi da mai cikakken iko da sauransu. To, duk duniya kowa na da irin nasa. Ya kasance gwamnati ne da za a zaɓi mutane, yadda za a yi tsara zaɓen nan, ƙasashe da yawa na da nasu daban-daban. In ka duba China, China da demokradiyya take bi, amma irin tata yadda ya kasance da tarihinta da tsarin tattalin arzikinta da sauransu. Na Najeriya daban ne, yana kama da na America, wai ma yana kama, amma gaskiyan abin in ka duba yadda muke namu ba kama da na America. Don abubuwa da suka shigo ciki watakila za mu yi magana nan gaba. To, zai kasance India suna da nasu, ƙasashe da yawa suna da yadda suke yin nasu demokradiyya. A lokacin haɗaɗɗiyar jamhuriya na Soviet, Rasha kenan, su ma suna irin nasu, kuma suna kiranta demokradiyya ne. Akwai wani salo da aka ɗauka, in ba ka ɗauki yadda su ƙasashen yamma suke yi ba, ba demokradiyya kake yi ba. To amma gaskiyan abin masu ilimin mulki za su gaya ma ba haka ba ne. Abin da kowa zai yi nasa, wato dai mu koma mulkin demokradiyya shine mulki na zaɓaɓɓun mutane da za su yi mulki ta bisa ga ƙayyadadden lokaci, sannan kuma bisa ga tafarkin kundin tsarin mulki wanda zai kasance za a zaɓe su. Yadda ake zaɓen nan yana bambanta daga ƙasa zuwa ƙasa, kamar yadda na nuna ma. Wasu ƙasashen duk ɗan ƙasa da ya yi rijista zai yi zaɓe in yana so. A wasu ƙasashe irin su Australia, doka ne dole ka yi zaɓe da kaki da kaso. To kaga kowa na da nasa yadda yake. Abin da za mu duba, ana yi ne bisa ga tsarin a zaɓi mutane zuwa wani ƙayyadadden lokaci bisa ga tsari na constitution, wato tsarin mulki, shikenan.
Masha Allah, masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake? Kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ban so in ballo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. Dole shi kaji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati.
Ai arewa ba inda na fi arewa ci gaba dangane da ilimi, kuma ilimi ingantacce.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu mu koma ma gaskiya.
To gani nan ka tambaye ni abin da duk kaka tambaya, don yanzu gani a shirye.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa da hutun rabin lokaci. Mu diba sadda wannan an fara mulkin na farko, lokacin da Obasanjo ya ci zaɓe, har aka kai kamar wadda ka faɗi Shehu Musa Yar'Adua, har aka kai ga Buhari, yau muna bisa mulkin Ahmed Bola Tinubu. Shin kana ganin tafarki guda ake tun sadda ake mulkin ga da ka faɗi na shi nan ake ciki, ko akwai ɗan bambancin da aka samu saboda lokaci?
Wannan shine mawaƙi ya ce, "Dattijo ka ɗamarshe ni."
To.
To a taƙaice, wato mun ɗauki, in ka koma baya ka ɗauki mulkin demokradiyya ka ce riga ba wuya ne, kowa na iya sata. Ka gane? To in ka ce mini muna demokradiyya, a taƙaice zan ce ma ba mu yi.
To.
Muna dai kamanta, ko kuma muna so ma mu kamanta. Kaman ka tambaye ni ne, yaro na tafiya, ko kuma kai ka ce tana tatata, sai na ce maka ni abin da zan ce a gani na har yanzu rarrafe ake yi. Wanga yaron ma shi demokradiyya yana ma koyon zama ne da sauran abin nan. Mun dai fara a tafarki da ake fatan ga wannan lokacin Muna jin in an tsaya wannan tafarki aka ci gaba ana yi. In ka duba, Obasanjo ya yi shugaban ƙasa. Muna da majalisu guda biyu. Akwai majalisan dattawa, akwai majalisan wakilai. Wadda kuma ina jin kafi ni sanin wannan. Wanda kai aka je aka yi wannan sharholiya ko?
A'a, amma kada a ci gaba.
To shi kenan. Ka gane? Ga wannan lokacin akwai abin da ake kira check and balances a turance. Wannan na duba aikin wannan ya tabbata wannan ya yi aiki bisa da doka a lokacin. In ka tuna lokacin an yi gwagwarmaya sosai a majalisun nan. Ko a jiha ne, ko a abin nan da baya an yi kamar lokacin Shagari, ai an yi a jihar Kaduna, an yi a Kano da sauransu. Amma dawowan mun nan lokacin da aka zo, tun ba ma lokacin da marigayi Gali Na'Abba ya zama shugaban majalisan wakilai, an yi wannan. Lokacin da Chuba Okadigbo an yi ta tatata tsakanin duk da ƙarfin da Obasanjo ya yi da alluran nan da aka mai lokacin na soja yana tasowa yi, amma sun tabbata sun ladabtar da shi, shi kuma ya tabbata ya yi abin da ya kamata.
ya yi,
Muka ci gaba da haka, ana tafiya, ana tafiya, har bawan Allah nan ya zo ya so ya yi tazarce.
To, awo.
Aka nuna masa, wannan majalisun suka nuna masa ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa ko?
An kai ba ma so.
Aka yi ba mu so. Aka gama. Har aka yi dai ga abin da ya faru a Chuba Okadigbo, aka yi ta canza shugabannin waɗannan majalisu.
Kwarai da gaske. Kwarai, haka ne.
To amma shugabannin wakilai ai abin nan Gali Na'Abba ya har aka gama ya tafi.
da kuma Gali Na'Abba, ƙwarai da gaske. Da an ka tai ba a bari ya dawo.
Ba a bari ya dawo ba. Wato kaga da to nan aka fara murda, nan aka fara murda. Kaga da lokacin da aka fara canjin wakilai, canjin shugabanni daga fadar shugaban kasa. Tun daga nan aka fara murda abin. Wato an hana su su zaɓi shugabannin su, su gudanar da abin nan yadda suke so. Aka zo da aka ki dawo da aka hana Gali Na'Abba. Aka zo irin su Masari da sauransu duk suka yi. To a wannan lokaci har ga zuwa wannan lokaci majalisa tana da wani ɗan tasiri da take dubawa.
Tunda dai ba a mai da Gali ba, amma kuma ba a ci nasara ba.
Yawwa, ba a ci nasara ba, ba a samu biyan buƙata ba. Tun ba ma canza tsarin mulki da ake yi a dawo da tazarce ba, ba a yi ba. Aka yi ta tafiya, aka zo dai har lokacin Jonathan. Lokacin Yar'Adua, Allah ya kayyade, Allah ya sa bai daɗe ba, amma an samu zamantakewa mai kyau, zamantakewa na aka kamanta a duk abin da ya kamata demokradiyya ta yi. Har aka zo lokacin Jonathan, nan ma an yi haka. Sannan sai ga inda aka yi lokacin Buhari, shi ma ya samu ɗan matsala da majalisan, amma dai abin bai kai, bai kura bai tashi ba, ana dai zaman doya da manja. Sai ga shi Allah ya kawo mu. Allah ya kawo mu wannan da ake kira jamhuriya ta 10 kenan. Ya kasance tun kafin a ƙaddamar da majalisa aka fara murɗata. Na ɗaya dai shugabancin waɗannan abin nan biyu, majalisan wakilai da majalisan dattawa. Murɗawa aka yi, aka sa wasu da ake so su yi shugabancin nan da an ƙi da an so. Aka biyo su hanyoyi da kowa ya sani a ƙasar nan. Aka yi murɗiya, aka hana wasu tsayawa.
Shehu Malami, wannan magana taka ta murɗiya baka sassata mata, kana da
A to ni kam ai na yi magana ne, ni yadda nake gani kenan. Me murɗiya? Masu son tsayawa zaɓe an hana su, an yi amfani da ƙarfi, an kira su, an ba su abin da ko ma me aka ba su da yadda zargi ke nuna. An dai nuna cewa wadda su 'yan majalisa suke so su zaɓa ba su aka zaɓa ba, a'a, wadda ake so su yi shugabancin su. Kuma abin biri na kama da mutum. Ai ko da suka kama mulki mun ga abubuwan da suka yi, ya nuna dama abin da aka kai su su yi kenan. Don haka an biya musu buƙata, su ma sai su biya wa wadda ya naɗa su buƙata. Ba shakka lokacin da wannan gwamnati ta fara mulki 2023, ba a bar majalisa ta yi abin da ya kamata ta yi bisa ga tsarinta na 'yancin kanta ba. In ka duba abubuwa da yawa da aka yi, wato an yi ne don son kai, son kai kuma na fadar shugaban ƙasa.
To.
Wannan ba shakka. Bari baka misali.
To.
Rana guda aka yi tunani ai za a canza taken ƙasa.
Mutane wasu suna kwana ma ba su tashi ba, suka tashi da safe. Wato a taƙaice na gaya ma duk abin da ya faru bayan an wannan majalisa an ƙaddamar da ita ta zauna, tun daga tantance ministoci da duba tsarin kuɗi da sauransu, ya nuna har ta kai ga mutane na ƙorafi 'yan majalisar nan sun zama abin da ake kira 'yan anshin shata. To kaga kuma ba haka aka fito ba. Ba shi kama da lokacin da su Gali Na'Abba suke da su Chuba Okadigbo, su Aminu Waziri da sauransu. A taƙaice dai, wato za mu ce wannan demokradiyya da ake yanzu kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Abubuwa da yake faruwa da yawa da ya kamata su 'yan majalisa su nuna, ba kuma wai lalle a abin da na tarayya ba, har a jihohi. Kusan na ce ina jin duk jihohin Najeriya, banda nan inda ake yamutsi a jihar Rivers, kusan duk inda ka je duk majalisa tana aljihun gwamna ne. To sai yadda ya yi da ita. Majalisu nawa na jihohi zaka je sun fito suna wani abun da yana nuna suna da yanci? Babu. So a taƙaice duk ƙasan inda ake, wato dai muna maganar demokradiyya ne a baki, amma a wajen aiwatar da shi gaskiya ba demokradiyya ba ne. Ni ina iya ce ma mulkin kama karya ake yi.
Cewa malami, yanzu kai ka faɗi cewa
Ni na faɗi, ni na nanata.
Abinda naka Abinda naka ni kai ka ce Najeriya yanzu shekarar ta 26 dawar demokradiyya.
Haka.
Baka zaton ko baka ganin cewa ko shin iya demokrasiyyar na yasa yanzu ba a rikici tsakanin masu zartaswa da 'yan majalisa?
Ba shi ba iyawa ba ne, murɗawa dai kawai. Wato abubuwa da yawa da suke tafiya ba su tafiya yadda ya kamata. Ya kasance in shugaban ƙasa ya zo, ka ga majalisa ta tashi tana ta masa kiɗa da anshi cewa "On your mandate we stand" da sauransu. Duk wani minista, duk wani babban jami'i na ita jam'iyyar da take fawa, kowa duk magana ba zai magana biyu ba sai ya sa mai girma shugaban ƙasa. A'a, ba mu taɓa ganin irinsa ba. A'a, abubuwan da yake yi ba a taɓa gani a ƙasar nan ba. Kuma mu ba yara ba ne. Mun san abubuwa da yawa ba su tafiya daidai a ƙasar nan. Halin kunci da mutane suka shiga ciki har yanzu kuma na jin za mu daɗe muna ji abin da muka fara ji, zafin da muka fara ji tun ran da bawan Allah nan ya hau mulki, aka cire tallafi ga man fetur, aka cire tallafi ga da farashin dala, aka cire tallafi ga lantarki. Ka gane? Aka yi ta cire, sai ya kasance ko yanzu ka je sayan goro za a ce ma an cire tallafi a kai.
Amma Farfesa, wasu na ganin jarumtaka ta yayi, saboda shugabannin ƙasashe da yawa sun so su yi haka suka kasa, kuma a bakinsu Najeriya tana ta tsundumawa cikin matsaloli, an kasa samun namijin da zai tsaya ya abin da ya dace.
To, ra'ayi ne riga ko kowa da irin tasa.
Haka.
Amma gaskiyan abin zaka duba abin inda zaka gane cewa har yanzu ba a kai ga haka ba. Ka ɗauki rayuwan talaka da zaka ɗauka a kan hanya. Shin talaka na jin daɗin wannan mulki? Talaka rayuwarsa ta ƙaru? Ƙuncin da yake yi da yake ji ta ragu? Shin magana na ta'addanci da ya addabi ƙasar nan an samu sauƙi a kai? Da sauransu. Abinda Bature ke faɗa, shin menene bottom line? Menene wannan mulki ke nufi ga rayuwar ɗan adam? In an je asibiti ana samun magani, makarantun ne ana ba su isassun kuɗaɗe, ana biyan malamai, ana gyaran hanya, ana abin duk abubuwan nan an bar su, yanzu sharholiya ake yi ba, ana ma rabin wannan wa'adi har an fara.
Shehu Malami, shin wai kana la'akari da wasu abubuwa? Idan ka diba yanzu ga wata, idan aka zo abin da aka ce ma PAC, inda aka tara kuɗi, ana tara kusan tiriliyan 1 da kusan biliyan 600.
Ba shakka.
Sannan shin kana kula da irin kuɗi da shugaban ƙasa ke tura ma jihohi masu ɗimbin yawa don su yi musu aiki? Profesa, shin kana kula da irin maye-mayen ayyukan da wannan shugaba ke yi? Misali, a ce yanzu ga aiki can an ba su da Lagos zuwa Kalaba.
Kalaba, na Bangaranci.
Da nan kuma to ai ga wani nan da Sokoto zuwa Lagos da dai sauransu.
Ya Zuwa ina aka yi?
Zuwa Lagos, zuwa Lagos To ba dai kowane na ga shi an tsara ba.
Yanzu nisan nawa yayi? Allahu a'lam. To ai kaji illar abin. Ni har yanzu ina komawa me ya karu, me ya samu ci gaba a rayuwarmu, wani koma baya aka samu.
Ka tuna fa, ita jam'iyyar abin nan IMF, mai kake kiranta da Hausa? Hukuman kuɗi na duniya ta ce maganan gada nake yi da kai na mutanen Najeriya miliyan 130 suna cikin fatara. Kuma ta ce zuwa ƙarshen wannan shekara za a sake samun miliyan 14 da za su ƙara. Wato ya nuna maka zuwa ƙarshen shekarar nan, nan da wata 6, zai kasance fiye kashi 60 na cikin 100 na duk mahalukin da ke Najeriya yana cikin rayuwa ne na fatara. Ina aka samu ci gaba kenan da ake cewa na mai haƙa rijiya? Gwamma ma mai haƙa rijiya shi in ya ci gaba da haƙa zai je samo ruwa. To mu yanzu ba mu san ma abin da za mu gani ba. To shine zai kasance kuma akwai ƙididdiga da ya nuna a masu 'yan kasuwa da masu sana'a kamar miliyan 7 sun rufe.
Shehu Malami,
mutane nawa yanzu kowa
magana akan demokarasi ne.
A'a, ai shi demokarasi ya biya maka buƙata Da kuncin rayuwa da shugabanci da abin nan da abin nan wakilci da ake ma ya kawo tasiri ga rayuwarka.
Na gane. Abin da naka son in ce,
To mu dawo kan abin da kake so.
To abin da nika so in ce, demokarasi da shi ya kawo shugaban kasa, demokarasi shi ya kawo 'yan majalisu da sauransu. Kuma son muka yi mu a gyara domin a samu ci gaba, ba mu shawara.
Shawara shine a koma bisa ga tafarkin democracy. Duk wani ɓangare na gwamnati a bar su su yi aiki yadda ya kamata ba tare da musu katsalanda ba. A koma yin zaɓe na sahihi. Duk talaka in ya je dangwala ya tabbata za a kidaya, za a kasa, za a menene a shi wannan tsohon shugaban kasa da aka yi za a yi. Ya kasance duk mai mulki zai zo ya ce gashi yanzu ka ce an tattara kuɗi, amma mun gani a ƙasa. Ba shakka ai lokacin da na gaya maka barnar da ake yi ba wai a bisa ga gwamnatin tarayya ne, har da gwamnatocin jihohi, har da ƙananan hukumomi. Mu har yanzu ba mu ga mulki da ake yi don jama'a ba. Ana dai yin mulki, mun san wasu da suke kusa da gwamnati da suke kusa da bakin murhu suna cin abincinsu da miya har ma da nama ciki. A koma bisa ga yin ayyuka da za su canza rayuwar jama'a, a yi hanyoyi, kiwon lafiya, ilimi da dai sauransu. A kawo tsaro yadda zai kasance shugaban ƙasa ya tabbata cewa duk wanda ya naɗa wani jami'in tsaro zai bashi ƙayyade ya ce zuwa lokaci kaza ina so a kawo mini Bello Turji, ko da rai ko ba rai da sauransu. Ana naɗa mutane ne kawai muna to in an koma wannan za a koma tafarkin demokradiyya, kuma zaɓe a bar mutane su zaɓi wadda suke so, a bar gaya mana shekara 2 tun kafin lokacin wane za a tsayar, wane za a tsayar, wane mun baka tikiti za ka koma. Ba demokradiyya ba ne wannan. Demokradiyya shine a zo wannan lokacin a bar mutane na fati su zaɓi wadda suke so, su kuma su miƙa ga 'yan ƙasa, su kuma su dangala wadda suke so. Ba wai a ce ka koma wannan fati za mu baka tiket ka dawo ba. Ai ba gwamnati ke dawo da mutane ba. A demokradiyya masu zaɓe su ne za su tabbatar da mutum ya samu mukami ko bai samu ba. To yanzu ba mu wannan tafarki.
Jama'a masu kallon mu sauran mu, kun dai ga irin yadda muka fafata da shehun malami, wato Profesa Muhammad Tukur Baba, ɗan iyan mutum biyu, kuma sakatare na watsa labaru na ƙungiya ta Tuntuɓa ta Arewacin Najeriya. Sabbe ne.
Jama'a, assalamu alaikum.
Masha Allah.
Ranar wanka. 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 Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari.